أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta ranar Juma'a, 18 ga watan 4, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 10 ga watan 10, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi albarka Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda karatu yana gudana ne a wannan masallaci wanda aka fi sani da Masjidi Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take babban birnin Lafiya, helkwatan jihar Nasarawa. Wanda a satin da ya gabata mun ƙara shababi na 255. Insha Allah za mu tashi babi na 256. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Imamun Nawawi ya ce babu tahrimu sima'il ghibati wa amri man sami'a al-ghibatu muharramatun bi raddiha wa inkaru man qa'il ala fa'iluha, wa in ajaza aw lam yaqbal minhu faraq al-majlis in amkana. Malam Imamun Nawawi ya ce babin da malam zai karantar da muharamcin sauraron gulma da umarni da aka ji, wanda in mutum ya ji wani yana gulman wani, ya yi masa raddi game da maganan da ya faɗi, sannan ya yi inkari a kan mai aikata gulma, in ya gajiya wajen aikata haka ya gaza, ko kuma idan ya faɗi ba za a saurare shi ba, to ya bar wannan gurin in ya samu daman bari. Wannan shine babin da Malam Imamun Nawawi zai karantar da mu. Dama kamar yadda muka sani, tun a farkon littafi Imamun Nawawi ya alƙawarin duk babin da zai buɗe, in akwai ayan da yake da alaƙa da wannan babin, to Imamun Nawawi zai fara kawo aya. In babu, sai ya duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa idza sami'u lagaw aradu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi game da sifofin mumine wanda idan suka ji mummunan magana suna kauda kansu daga sauraron mummunan magana, sannan suna cewa mu za mu lura da aikinmu, Kuma ku rinka lura da ayyukan da kuke yi. Bi ma'ana, aikin da muka aikata shine da mu samu, kuma aikin da kuka aikata shine da ku samu. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce: "Walladhina hum anil lagwi mu'ridun." Su mu'mine game da mummunan magana, maganan da bai dace ba, suna kauda kansu, ba su saurara. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce: "Inna sam'a", lalle abun da ka ji, "wal basara", da abun da ka gani, "wal fu'ada", da abin da zuciyanka ya kulle zama aqida, "kullu ulaika kana anhu mas'ula." Duk ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye ka abin da ka ji. Ka ji alheri, in alheri ka ji fa ni'ima, in sharri ka ji, ka aikata laifi. In baka tuba ka mutu, za a gani ranar tashin alkiyama a rubuce a cikin littafinka. A rannan ne ma mai nadama zai yi nadama cewa: "Mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha." Zai yi nadama kafin ya ce: "Wannan wani irin littafi ne? Ƙaramin aiki komin kashinsa yana ciki, babba ma duk girmansa yana ciki." Ce: "Wajidu ma amilu hadira." Abinda suka aikata su gashi nan suna ganin su a halarce. Don haka a matsayinka na mai imani, in ka ji mummunan magana ka kauda kanka, kar ka saurara. In kana zaune a gurin da ake ne, in kana da ikon ka yi wa'azi a bari, ka yi. In ka yi wa'azi aka ƙi, aka ci gaba da yi. In kana da halin da za ka tashi ka bar gurin, ka tashi ka bari. Wannan shine siffofin muminai, shine siffofin bayin Allah na gari. Amma a ce kuma kai ne zaka kawo kiɗe-kiɗe, kuma abin takaicin ma a yau shine ba za ka ji kiɗa ne ba ake kuma ana ambaton sunan Allah. Kiɗa ba, kiɗa ake kuma ana ambaton sunan Allah. Allah ya haramta kiɗa, amma kuma an saba masa kuma ana kiran sunansa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma da sunan cewa ana yin abu mai kyau. Ku duba maka Ibn Hajj a cikin Madkhal ya faɗi maganganu game da masallacin ma da aka yi kiɗa a cikin shi, wanda ba ɗabi'un musulmai ba ne, amma da ga mafiya yawan mu a yau, kai wasu waƙoƙin ma akwai shirka a ciki, akwai shirka a ciki. Akwai ɗaya daga cikin mawaƙan da suke danganta waƙanta zuwa ga addinin musulunci, tana cewa abin dogaranta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na tsaban wasu a cikin sun ci shekarun baya da manzon Allah ake dogaro, da wa ake dogaro? Da Allah. Wa ala Allah falyatawakkalu in kuntum mu'minin. Da Allah kadai da ku dogaron ku masu imani ne na gaskiya. Amma da ga ayo da ga irin wayannan waƙoƙin da sunan yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ga ana yin shirka a ciki. A ɗauki hakkin Allah a bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk irin wayannan abubuwa ba ƙaramin kuskure ba ne a cikin al'ummar musulmi ana wannan. Kai lalacewan ma fa ya kai a yau akwai wanda yana danganta kansa ga wani malami cewa shi bawan wannan malamin ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata a matsayinmu na musulmi mu san cewa me hakkin Allah a kanmu, shi da mu kaɗaita Allah subhanahu wataala da bauta. Me hakkin mu a gurin Allah shine Allah ya yi alkawarin zai sanya wanda ya kaɗaita shi da bauta a aljanna. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce, wa ƙala ta'ala, mala imamun Nawawi ya ce, Allah maɗaukaki ya ce, wa idza ra'aita allazina yahuduna fi ayatina, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kaga wanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah, suna izgili ma ayoyin Allah, Allah subhanahu wataala ce fa'rid anhum, ka kauda kai game da su, kar ka saurare su, hatta yahudu bi hadisin gaira, har sai sun kutsa cikin wani magana na daban wanda babu izgili, babu zagin addinin musulunci, babu aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da dama da samu irin haka, akwai majalisosin da ake izgili ma Allah, ake izgili ma addinin musulunci, Ake izgili ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wa'annan majalisai din, a matsayinka na mai imani, in kai wa'azi ba a bari ba, sai ka bar gurin. Ina fatan mun fahimta. In ya zama dole, kana da daman da zaka bar gurin. Allah subhanahu wataala ya ce, fa in ma yunsigannaka shaytan, fa in ma yunsigannaka shaytan, in shaytan ya mantar da kai, kana jin ana, amma sai ka manta, Allah subhanahu wataala ya ce, fala taqudu ba'da dhikri ma alqawmi zalimin. A lokacin da ka tuna, kar ka zauna da mutane azzalimai. Ana zagin addinin musulunci, ana aibata addinin musulunci, ana faɗan maganganun da bai dace ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana gurin sai ka tashi. Ko ana walakanta sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji ana izgilewa masu ɗabbakanta sunna, kayi wazi ba a saurare ka ba, sai ka bar gurin. Duk wa'innan ayoyi suna karantar da mu me? Cewa in mutum ya ji magana da ba su dace ba, to na farko ya inkari, ya kyamaci wannan abun. Kyaman shi ne tashi ya wa'azi. In wa'azi ba zai yiwu ba, to kar ya zauna a gurin, kar ya zauna a gurin, sai ya zama masa dole. Ga shagonsa, ga shagonsa, ya sa kasadin da ake izgiliwa musulunci, ya sa kasadin da ake izgiliwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hali kuma ya canza shago. Wanda ya zama masa lalura, sai ya ƙi abin a cikin zuciyarsa, sai ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. Wannan shine hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1528. Wa an Abil Darda radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man radda ala an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An karbo hadisi da gurin Abu Darda, Allah shi kara masa yadda, shi ya ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa, ana cin mutuncin ɗan uwanka, ana zaginsa, ana gulmansa, ana faɗa masa maganganun da bai dace ba, sai ka kare mutuncinsa, ka ce kai, ku ji tsoron Allah, magana da kuke faɗi ɗin nan, wannan bawan Allah ba ɗabi'unsa ba ne, kun yi abin da bai dace ba, musulunci ya hana. Manzon Allah ya ce Allah zai kare fuskanka da shiga wata ranar alkiyama. Ina ba ta mun fahimta. Me mahallin shahidin mu shine in ka ji ana saɓan Allah a guri, shine ka fito ka yi magana. In ba saurare ka ba, to ka bar gurin, in kana da ikon barin gurin. Wannan nauyin kuma ba yana kan malamai ba ne zalla, a'a, har iri na irinka na ƙananun almajirai, in mun ga ana abin da bai dace ba, ko da ba za mu jawo aya ba, mun san wannan abin haramun ne addinin musulunci, mu yi wa'azi. Allah subhanahu wataala ya yabi wannan al'umma din da idan sun ga ɓarna ba su shiru. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. A cikin al'umma ku ne wanda kuka bi kowa. Duk cikin al'ummomin nan ba al'umman da ya kai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me siffan su? Shine suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummuna, sannan sun yi imani da Allah da ranar lahira. Sun yadda cewa wannan wa'azin da suke ba wanda zai sakamta musu ya Allah. Sun yi ne don Allah, da niyyar cewa Allah ya ba su aljanna, da niyyar cewa mutane su shiryu a sanadinsu. Amma a matsayinka na musulmi, kuskure ne ka gana ɓanna ka yi shiru, kuskure ne. Yasa wani malami a wannan garin, Allah ya saka masa da alkhairi, malamin ya ce duk wani auren da ya ɗaura, ya ji auren an yi DJ, to wannan mai aure ɗin in ya sake zuwa wani lokaci ya ɗaura masa aure ko mai yansa, ba zai sake ɗaura auren ba, sai dai je nemo ne ya ɗaura mushi. Kaga me? Kaga masu iri ko ba dan Allah ba za su bari.
Amma da a samu wasu malaman su suke ɗaure gindi wasu suke saban Allah. Malami ne ga ana saban Allah ya ja bakinsa ya shiru, saboda wai kar ya faɗa a ji haushinsa. A'a, kar ka damu, kar ka bi ta maganar wata tsohuwa. Aka ce, "Baba, ki faɗi gaskiya." Ta ce, "Kai yaro, Ƙur'ani ma da ya faɗi gaskiya ɗaure kwana." Ina ba da mu fahimta. Kusa Alƙur'anin mu na warshe yawanci ai ana sa su a ɗaure su ko ta ce, "Kai yaro, faɗi gaskiya. Alƙur'ani ma da ya faɗi gaskiya wai a ɗaure kwana." A to kai kar wannan ɗaurin ya dame ka. A kai dai isar da saƙon Allah. Ina ba ta mota musamman ina ka ce mutum malami ne, in ya san gaskiya ya faɗa, mai zagi ya zaga, mai duka ya daka, shi wa yake so ya gamsar? Allah. Ai ko wancan satin mun buga misalin wani malami a nan garin, lokacin da yake raye daga mafiya yawan mutane ba son shi, amma sai da ya rasu, a yau a lafiyar na ana ce ga ranar su Malam Musa mai tafsiri. Eh, saboda me? Zai faɗa maka gaskiya ko kai waye, ko kai waye zai faɗa maka gaskiya. In yayi maka daɗi, in bai maka daɗi ba, ya rage maka, shi ya isar da saƙon. Irin wa'innan malaman ne a yau muka rasa, sai ‘yan kaɗan daga cikin al'umma. A cikin malamai 10 wuya ne a sami irinsu biyu. Ai akwai abubuwan da ko Malam Idris Abdulaziz yake faɗa kafin ya rasu, ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, sai ranar da ba Malam Idris za a ce yau ga ranar su Malam Idris." Kuma ga shi mun faɗa, mun faɗa, saboda ko kai waye zai faɗa maka gaskiya, ko kai waye zai faɗa maka gaskiya. Ga ranar su Malam Jafar. Kai, ko akan matsalolin siyasar nan, Malam Jafar na nan zai ja bakinsa ya shiru? Ba da ja bakinsa ya shiru ba. Ko akan matsalolin da yake faruwa a yau ɗin nan, Albani na raye zai ja bakinsa ya shiru? Ba zai ja bakinsa ya shiru ba. To irin haka ake buƙata a gurin almajirai da malamai. Ka faɗi gaskiya, in ka faɗi gaskiya Allah ne dai isar maka da saƙon. E, kar ka damu da yabon mai yabo, a kar ka yi damu da zagin mai zagi, kar ka damu da sukan mai zagi, kai dai faɗi gaskiyan kawai. Kai ka gama naka, in ka faɗa ka gama, ba ruwanka. In mutum ya ga dama yabe ka, in ya ga dama zage ka, kai wanda ka yi don shi ɗin ya sani. Allah subhanahu wataala ya yabi wasu wajen faɗan gaskiya ce, wala ya khafuna mai laumata la'im, ba tsoron zargin mai zargi. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa, Allah zai kare fuskansa da shiga wuta ranar alkiyama. Eh, kaji ana zagin wani, ana cin mutuncin sa, kace kai ku ji tsoron Allah, ba ɗabi'un shi ba ne. In ka yi wannan ka kare masa mutuncinsa, ranar tashi alkiyama fuskanka ba zai shiga wuta ba. Sai hadisi na biyu a cikin babi, wanda shine hadisi na 1529. Wa an Itban bin Malik radiyallahu ta'ala anhu fi hadisi at-tawil, fi hadisi at-tawil al-mashhur alladhi taqaddama fi babi ar-raja, qal, an karbo hadisi daga gurin Itban bin Malik, Allah shi kara masa yadda, a wani hadisi mai tsayi sannan kuma shahararre, alladhi taqaddama fi babin raja, wanda ya gabata hadisin makaranta a cikin babun raja. Qala, ya ce qaman nabi sallam yusalli, manzo Allah ya tashi yana sallah, faqal, sai ga ce aina Malik bin Dusham? Faqala rajul, sai wani mutum ya ce zaka munafiqul la shuqullah wa rasula. Bayan manzo Allah idan da sallah ce ina wani ne kam? Sai wani mutum sai ya ce wannan mutumin munafiki wanda bai son Allah, bai son manzon Allah. Faqala annabi sallam, sai manzon Allah ya ce la taqul zalika, kar ka sake faɗin haka. Ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah, baka ga yana faɗin la ilaha illa Allah ba? Yuridu bi zalika wajhullah, kuma yana neman yaddan Allah da haka. Bi ma'ana yana yin sallah, yana yin wasu ayyuka na addini. Ai kaga munafiki ba za ka ga ya faɗi la ilaha illallah tsakaninsa da Allah ba, in ma ya faɗa din ƙarya yake yi. To manzon Allah Ya san wannan mutumin ya faɗa ne tsakaninsa da Allah. Ya ce kuma ya faɗa kan yana neman yardan Allah, amma ka ce masa munafiki. Wa inna Allah qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajhullah. Sannan Allah ya haramta shiga wuta ma wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma yana neman yardan Allah da haka. Ba wai ya faɗi la ilaha illallah ya yi shiru ya tsaya haka ba, yana sallah, yana azumi, in ya samu halin tafi aikin haji ya zai tafi, yana ayyuka na musulunci, shine yabtagi bi zalika wajhullah. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin wannan hadisi. Wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin a lamba hadisi na 425, Imam Muslim a lamba hadisi na 23. Wannan hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi yana karantar da mu me? Cewa in ka ji an faɗa ma wani abinda bai dace ga shi ba, ko abinda idan an faɗa ba zai ji daɗi ba, kai sai ka kare masa mutuncin shi. Ina ba mun fahimta. Kaga ai an faɗi magana ne game da wani aka ce masa munafiki. Manzon Allah ya ce kar ka sake faɗin wannan magana. Kun ga a lokaci guda manzon Allah ya yi martani mu ce kar ka sake faɗin wannan magana. Baka san ya ce la ilaha illallah ba, ya yadda ba wani wanda da abota masa da gaskiya sai Allah, kuma yana neman yardan Allah ga aikata haka. To wannan shi da abin da na fahimta a cikin hadisi din. In mutum ya faɗi wani maganan da bai dace ba, to kar ka ja bakin ka yi shiru ko ka yi dariya. A'a, yi masa wa'azi, ce masa ka ji tsoron Allah, wannan maganar da ka faɗi ba in ya ji ba zai ji daɗi ba. Ka ja hankalinsa sosai ɗin gaske. To kai ma da ka yi hakan da ka samu lada, domin ka isar da saƙo da Allah ya ce a isar, da manzon Allah ya ce a isar. Duk fa wannan hadisi suna karantar da mu me? Mu'amala tsakanin musulmi. Ba a buƙatar a samu wani musulmi yana cutar da ɗan uwansa musulmi da bakinsa ko da alƙalaminsa ko da hannunsa. Amma a yau ba ma da bakin ba, a'a, wani ma dai cutar da musulmi ne da bindiga. Kuma abin da ba fahimta ba shine, ai a sallan juma'an nan wanda ya mana furi huɗu ba, ai ya buga mana wani misalin da mu da mu fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan misalin da ya buga. Wallahi an rasa yadda za a yi a raba mu ne arewacin Najeriya. Mu a matsayinmu na musulmi sai aka tada yaƙi a cikinmu. Mu da muke tare sai a kawo mana ƙyaman junanmu. Sai a kawo mana ƙyaman junanmu. Kuma kar ka ƙara kar ka rage, wannan yaƙi ɗin an kitsa ne a tsakaninmu, wallahi. An kitsa ne a tsakaninmu. Saboda kanmu yana haɗe. To yanzu yaya da a raba kanmu? In an raba kanmu a yaƙe mu, to sai aka ƙirƙiro bandit, aka ƙirƙiro kidnapping, aka ƙirƙiro kaza, aka ƙirƙiro kaza, aka ƙirƙiro kaza da sunan wani ƙabila wanda ba wannan ƙabila ba, sai ya jawo shin wannan ƙabila ɗin. To lokacin da aka gama da wancan ƙabilan, ko kuma sai a zo a gama da ku. Ai a sallan juma'an nan wani bawan Allah ya buga mana misali ko? Ai ya buga mana misali. Kuma wannan misali misali ne mai shiga hankali sosai ɗin gaske, wanda wani babban malami ne ma ya buga misalin. Wani babban malami ne ya buga misalin. Kuma ya kamata mu yi hatara, wallahi mu yi hatara. Faɗa ne ake nema a tare tsakaninmu. To in ba mu yi hatara ba, wallahi wannan faɗa ɗin sai ya jawo yawan mu ne ya zama yawan banza. Yawan mu ne ya zama yawan banza. Kaga ɗan uwanka musulmi ne baka son shi. Yana faɗin la ilaha illallah, kana faɗin la ilaha illallah. Kuna kuma faɗa tsakaninku, musulmi da musulmi suna faɗa tsakaninsu. Eh, shi kuma wanda ba musulmin ba ya koma gefe abin sai yana ta muku dariya. Eh, saboda kuna masa aiki. Aikin da ya gagare kuna mushi. Eh, kuskure ne wannan, ba ƙaramin kuskure ba. Ya kamata mu fahimci juna tsakaninmu, mu nutsu, mu iya gane cewa duk wani wanda bayi da gaskiya in an kama shi a masa hukuncin da ya dace. Ko ɗana ne, ko ɗanka ne, ko babanka ne, ko babana ne, ko mamanka ne, ko mamana ne, in an kama ta Ko an kama shi ko ma waye, a masa hukunci ba tare da na faɗi wani magana na kabilanci ba. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa Itban bi kasr al-ayn ala al-mashhur. Da aka ce Itban ay kasara ma'ainin shine mafi shahara sunansa, amma wa ke dan muha, amma an hakaito kuma ana cewa Utban. Wa ba'daha ta'ul muthannasa, sannan bayan sa akwai ta'ul mai ɗigo uku min foqiya a sama, suma ba'ul muwahhida, sannan ba'un wa dusan bi dammi da don ba madalin wa iskanil kha, da daure kha'un wa dammu shin, da kuma dammu wa shinin mu'jamataini, dukkan su masu ɗigo. Malam Salihu Usaimin ya ce asharh, sharhin hadisan da muka karanta da ayoyin. Qala al-muallif an-Nawawi rahimahullahu fi kitabihi Riyadus Salihin, babban malami Imam an-Nawawi, Allah shi masa rahama, cikin littafin Riyadus Salihin ya ce babu tahrimus sima'il giba, babin da malam zai karanta da muharamcin sauraron gulma. Lamma zakara Allahu an-nusus al-waridatu fi tahrimil giba, da Allah subhanahu wataala ya ambaci nassosi, ayoyi da suka zo game da haramcin gulma, lima bayyana mudari'a kuma fasiduha, saboda abin da Allah ya bayani na cutarwan gulma da ɓarnar da ke cikin gulma, wa athamiha, sannan da laifuffuka da yake cikin gulma. Ai kowa ya san gulma abin da bai dace ba ne, ko wanda bai da ilimi ya san bai dace ba, ko da ba a kawo wayancan ayoyin da hadisan ba, kowa da ya san ai ba su dace ba. Mai mutunci ba yi, sai wanda bai da mutunci, sai wanda mutuncinsa takaitacce ne. Sannan kuma kowa ya san cewa mai cutarwan gulma akwai cutarwa sosai, domin wanda ka faɗi mummunan magana a kansa ka cutar da shi, in ‘ya'yansa suka ji ka cutar da su, in shi karan kansa ya ji ka cutar da shi, in iyayensa suka ji ka cutar da su. Misali kamar ka ce ai wani mazinaci ne, me kake tunanin in ya ji ransa da ya ɓaci? Me kake tunanin ɗansa ya ji ransa da ya ɓaci? Sai sa ranar da Ikrima ya zo dai musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ga Ikrima ya zo dai musulunta, amma kar ku cutar da Ikrima da baban shi. Waye baban Ikrima? Abu Jahl. Abu Jahl wani irin cutar da musulunci ne bai ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai abubuwa da yawa da yayi wa musulunci marasa daɗi. Kai akwai lokacin da ya ce ma in manzon Allah yana sallah zai zo ya taka kan manzon Allah. Manzon Allah ko ya ce wa sahabbansa da mutanen da suke garin Makka wanda ba musulmi ba, ce duk ranar da koyi ina sallah ya zo ya taka kaina, to kuwa da ku ga mala'iku sun zo sun kama shi sun tafi da shi. Kuma su mushrikan Makka suna son su ga mala'iku. Sai rannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai aka zo aka faɗa mu Abu Jahl. Sai Abu Jahl sai zo akan da ya taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suna ce masa, ƴan uwansa mu shiga, suna ce masa je ka mana, cewa a sai ya dakata bai je ba. Sai manzon Allah da ida da sallah ce wallahi inda ya zo ya taka kaina da kun ga mala'iku zo sun kama sun tafi da shi sama. Kuma shikenan Allah ya Sai Abu Jahl bayan ya juya yake cewa ba yana gadara da mala'iku ba ne, ba yana gadara da sahabbansa ba ne, ni ma ina da ƴan club. Allah ce fale da unadiya. Ya ce ya kira ƴan club ɗinsa da suke zaune ɗin. Allah ce sanad uzzabaniya. Mu kuma da mu kira zabaniyawa su zo. Ka san dai ko wanda ba Bahaushe ba ne, akwai kalmomi na Larabci idan aka faɗa, ko wanda ba Bahaushe ba ne ya sa akwai tashin hankali a ciki, ya ce maka zabaniyawa. Ka sa akwai fitina da yawa. Akwai kalmomi na Larabci wanda ba ma su ɗaukan fasara, ka san akwai matsala a ciki. Kama ce maka fa damdama alaihim. Ai ko ba fassara maka ba, ka san me? Ka san akwai bala'i a ciki, a ce dai fa damdama. In ka san da akwai matsala a ciki. Allah ya ce sanadu uzzabaniya. Mu kuma da mu kira zabaniyawa. A ƙarshe Allah ya ce me? Ka fita harkan shi, ka rabu da shi, kai ka rinka yawan sallah ko kana da makusancin Allah. Kar ka damu da maganar da yake faɗi, ba abin da zai iya yi. Saboda ita idan rana ta fito, tafin hannu bai sai rufe ta ba. Ko? Ko yanzu rana in ya fito akwai wanda ya sai ce zai sa tafin hannunsa ya rufe ta. A'a, da'awan manzon Allah ba a garin Makka kama haka ta fara zuwa. Tun su kaza ne, tun su ana ganin su ‘yan kaɗan ne. Manzon Allah ya faɗa masabansa ya ce, kun ga Allah ya alƙawarin zai bani Farisa da Rum. A lokacin kuma su ɗin world super power ne. Eh, Abu Jahl saboda cutar wanda yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku duba wai wa'innan mutane suke ce Allah zai ba su Farisa da Rum, sai ya kaɗe yatsansa haka sai ya fito, sai a yi dariya. Ku duba da cutar wanda da Abu Jahl ya wa manzon Allah. Amma ga Ikrima ya zo dai musulunta, manzon Allah ya hana sahabbansa cewa kar su kuskura su faɗi wani magana game da Abu Jahl da zai ɓata rai mu Ikrima. Kamar mu ne a yau, kaga wani ya musulunta, amma babansa ba mutumin kirki ba ne, ba musulmi ba ne, to kar ka faɗi magana da zai so sa masa rai. Ya sai ka ja bakin ka yi shiru. Manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To mu duba mu ga fa malin shahidin mu shine irin cutar wadda Abu Jahl ya rinka yi wa musulunci da musulmai. Amma tun da Ikrima ya musulunta, sabai sun kama bakinsa game da abin da ma Abu Jahl saboda kar Ikrima ya ji haushi. Haka ake buƙata a matsayinka na musulmi. Kada ka kuskura ka faɗi maganar da zai ɓata ma wani ɗan uwanka musulmi rai. In ka faɗa da kuskure ne ya fiye shi. Domin shi musulmi mai imani da ɗan uwansa kamar wani gini ne, shashi na ƙarfa shashi, sannan kuma ba zai hana ka kuma faɗan gaskiya ba. Ba za ka ce ai yanzu an yi wa'azi an ce cewa karin ɓata mu wani rai, wane yana yin bidiyansa, karin fito faɗa ransa dai ɓaci. A'a, in a ɓangaren wa'azi ne ka faɗa ransa dai fashe ya fashe. Ina fata mun fahimta. A inda yana ɓarna ba za ka kama sunansa ba. A kai sai ka faɗi ɓarnan, ka ji hankalin al'umma su nisanci ɓarnan. Amma in ya rubuta littafi ne, ka zo karatun littafi ka ce wane ya yi kuskure a waje kaza saboda ya saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ba da mai da ba kuma da sunan ka walakanta shi ba ne. A'a, shi da ya rubuta ba ganganci yayi ba. Yanzu kuskuren da ka gane yayi, shi yana da lada guda ɗaya. Manzo Allah ce idan stahada al-mujtahid fa asaba falahu ajrani. In mai ijtihadi ya faɗa ya dace, yana da lada guda biyu. Idan ya kuskure kuma yana da lada guda ɗaya. To inda mu musulmi a yau da mu ɗauki wannan mu'amala, wallahi da ma wanda ba mu ba za su yi sha'awar musulunci. Amma da ga mutum ne musulmi a yau ya zagi makwabcinsa, ya zagi ƙanin babansa, ya zagi wan baban shi. Kai wani ma mai wa'azi ne bai da usulubi, zai kudurta wani ne a ransa, sai in ya zo wa'azi a ji shi a sifika ya huce a kan shi. Wannan ba wa'azi ba ne, wannan kuskure ne.
Wannan kuskure komai mai yin aka bai don Allah ba, kuma ba zai samu ladan komai ba. A in kai don Allah sai Allah ya baka lada, in kai don ka bata mu wani rai ko don ka musguna mu wani rai, wallahi baka da lada. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ba umurci kowa ba yayi addini sai don Allah. Wa'azi addini ne, ibada ne, in kai zaka samu lada, sai kai don ka bata mu wani rai baka da ladan komai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ran tashi alkiyama sai gwada maka gashi kai wa'azi mai kyau, kai kaza, kai kaza, amma ba kai don Allah ba, sai Allah ya shekar da aikin, ya zama ba zai amfana da kai ba. Allah ya samu dace. Mala ya ce ya'ani annal insana idza sami'a shakhsan yaktabu al-akhar fa innahu yahrumu alayhi an yastami'a ila dhalika bal yanhahu an hadha. Mala ya ce misali abin da ake nufi shine idan mutum ya ji wani yana gulman wani, an haramta ya saurara hakan da yake aikatawa. Mala ya ce amma hana shi, sannan ya canza daga wannan gurin da yake, fa inna hadha fi ajrun azim. Idan ya aikata gare ya samu lada mai girma, kama fil hadisi Abi Darda, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Darda, Allah shi ƙara masa yadda. Fa in asarra hadha allazi kitabun nas illa an yabqa ala gaibati wajaba alai an yaquma an hadha al-maqam. Mala ya ce in kai masa wa'azi yaki kuma ya doge akan haka, to yanzu ka tashi daga wannan gurin. Yace Allah subhanahu wataala faɗi a cikin suratul Nisa, wa qad nazzala alaikum fil kitabi, haqiqa an saukar a cikin Alqur'ani, an iza samitum ayatin la yakfuru biha, in kun ji ayoyin Allah ana kafurce musu, wa yustazu biha, ana yi musu izgili, fala taqudu ma'ahum. Allah subhanahu wataala ce kar ku zauna tare da wanda suke musu izgilin, hatta yahudu bi hadisin gairi, har sai sun koma wani magana na daban ba izgilin ba. Allah ce innakum idan misluhum, in kun zauna da su suna izgili ma addinin Allah, suna kafirce mu ayoyin Allah, Allah subhanahu wataala ya ce da ku da su ne laifin ku ɗaya, laifin ku ɗaya. Ka san ana saba ma Allah, ana cin mutuncin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo wucewa mai addini ta dube shi, wai shi Ahlus sunna, ya dangale wandansa, ya bar gemu, yayi kaza kaza. Kana zaune a gurin kana ji ana wannan, baka yi wa'azi ba. To in ka zauna aka ci gaba da yi, inda wa'incan za su samu laifi 100, kai ma za ka samu laifi 100. Eh, saboda ana isgili ne ma ayoyin Allah, ana isgili ne ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabai da ba za su tafi yaƙi, sai a tare da su akwai wani munafiki. Sai kawai sai ya aibata sabon manzo Allah, ce ku dube su, masu manyan ciki, masu yawan cin abinci, masu raki a filin daga. Sai wani sabi ya je ce, ke na je na faɗa wa manzon Allah abin da kake faɗi. Sai shi wannan munafikin ya tafi da sauri sauri ya je samu manzon Allah. Wannan yana zuwa yana faɗa wa manzon Allah, sai Allah ya saukar da aya, wala in sa'altahum inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Inda zaka tambaye su don me yasa ku ya ce ai muna wasa ne, saboda tafiya shin ana tafiya irin wannan in babu wasa ana dan kutsawa, ana dan zolayen juna, ai tafiyan ba dai daɗi ba. Allah subhanahu wataala ya ce, Allah sai ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'una. Da Allah ne da ayoyinsa da manzon Allah kuke musu izgili? Sai Allah ya ce me? La ta'taziru. Ba wani uzurin da za ku kawo. Me addini ne ba aka soka, Allah ya maida abun kanshi, Allah ya maida abun kan ayoyinsa, Allah ya maida abun kan manzansa. Allah subhanahu wataala mai ce kar kafartu ba da imanukum, kun kafirce bayan da kun yi imani. Wa'inda ba suka yi zolayen kenan, wanda ya zolayen ne ya kafirce bayan ya yi imani. Allah ce inna afu an ta'ifatin minkum, inna ya bai mu wasu jama'a. Ibn Kasir ya ce Jama'an da Allah zai yafe mu shine wanda aka zolaye mai addini yayi dariya. Amma wanda ya zolaye in ya mutu bai tuba ba, shi kai yana cikin azaba mai raɗaɗi da dawwama. Saboda menene? Ya izgilewa mai addini, izgilewa mai addini kuma kafirci ne. To amma mu duba mu ga yau inda yake ake izgilewa masu addini. Wai kana da kaka sai ya riƙe gemun ka ce wannan gemu gemun rishin kunya. Ah? Ah? Ta masa kaka wannan ba gemun rishin kunya ba ne ba fa, sunnan manzon Allah ne. Amma da dama za samu da sunan wasan jika da kaka. Kuma a musulunci ba wani wasan jika da kaka. Amma wasan ma sai ya tashi ba yadda aka sani ma na al'ada, ya koma wasa ma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ga mutum wajen abokin wasan ka ne ya ganka wannan ka nisfu sak, shi ma sai ya ja nasa nisfu sak. Wallahi duk irin wa'annan barin musulunci ne. Mu san da wannan da nassin Alqur'ani. Sai yasa Dan Bode ya ce ko matar banza ne ka ganta da hijabi ka aibata ta saboda ta sa hijabi, ya ce ka bar musulunci. Yace saboda ta yi siffan addinin musulunci ne, me yasa da kanta ba hijabi baka aibata ta ba? Da haka mu ringa kame bakin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisan baya, ya ce masahabbansa kubba an ka za ka kame wannan. Manzon Allah ba ya kama harcinsa ne, ya ce wa sahabinsa ka kame wannan. Ce ya manzon Allah, yanzu da aka kama mu da abin da wannan yake aikata. Manzon Allah ce saboda ummuka kai kir da kai. Manzon Allah ce ba abin da yake sanya mutum ya tafi wutar jahannama ya tafi da kai sai abin da harcen sa ya girba mushi. To mu duba mu ga mafiya yau a yau da ga mutum yana aikata abubuwan da walakanci addini ne, walakanta sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma da ga wani an faɗa wani yayi dariya, wani ahli sunna ne ma da ga yayi dariya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko kuma a ce dube shi da gemu buya buya. Sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu fa sun zo wajen manzon Allah ne sun bar gashin baki, suna son su gana da manzon Allah, ba musulmai ba ne. Manzon Allah da ya gansu sun aske gemun sun bar gashin baki buya buya, manzon Allah bai gana da su ba. Sai sa Dan Fodiyo a cikin littafinsa Ihya'us Sunna Gimadul Bid'a ce ifa'ul liya wujuban, cika gemu wajibi ne. Eh, babu wani cewa matan gaba da san gemu ba da san kaza, in ba da son sunnan manzo Allah ta yi waje, ta yi waje da ita da manzo Allah ka fi so. Babu wani maganar sunna ya danna wani sunna ya danna wani sunna, wani sunna ne annabi ya ce kai, wani ne ya ce ka bari. Ah, wace wani sunna, wai sunnan aure da sunna, wani sunna ne manzo Allah ya ce ka bari, ko wani sunna ne aka ce ka zaba? Maran ka ta ce ba da son addini, fasika ne, fita harkanta. Sai yasa wata baiwar Allah mutumiyar kirki, wani saurayi ya zo neman ta, an ɗaura aure. Ashe da bai ta gan shi da gemu ne ya ba da sha'awa saboda masha Allah Ahlus sunna. Da aka ɗaura aure ranar da ya tare su aski gemu sa tal, a washe gari auren ya rabu. Ci ai ni na yi tsammanin kai Ahlus sunna ne mutumin kirki, kuma gashi ka aski gemun ka. Amma wani shi duk wannan ya ce a gemu suka je yau kuma yana taɓa mai yana yi da mu. Gemu ba kawai ba da sunnan annabi ne. Malamai kuma suka ce in dai ba da wani matsayin lalura ba da ya zama ka dole dole wanda ba yanda ka iya, laluran dole ba laluran ka ba, ba ganin daman ka ba, wanda ya zama dole, to yanzu wannan shikenan ya zama ka lalura. Amma ba haka ba, kana da yanda za ka yi ka bari sai ka ƙi ka bari, ka aikata kuskure, ka aikata kuskure. Aisha ne fa Allah shi ƙara mata yadda ta ce ta gode ma Allah da ya karamta mazaje da gemu. Eh, ai ko a daji ne ko ai akwai dabbobin da suka bi zaki girma. Amma me yasa zaki take da ƙwarjini?
Saboda yana da gemu. Bauna ba ta da shi, amma ta bi shi girma, amma an ta ganci za ta ji tsoron. Saboda me yasa? Saboda gemu. Ko kai ma an ka bar gemun ka don Allah, kana kiyaye dokokin Allah, ba gemun ɗan giya ba. Eh, ka bar gemun ka don Allah, kuma kana tsaye da gaskiya abin da ya kamata, wallahi an ka faɗi magana da abi. Domin kai ne don Allah. Amma abin da kai cira ga wani Ahlus sunna ne, ga gemu ga komai, amma duk lungunan zalunci ya sani. Wannan kana walakanta gemu ne, kuma ran tashi alkiyama sai Allah ya tambaye ka, ka fakaice da addini kana cutar da al'umma. Don wani yana barin gemu ne don ya cuci al'umma. Ko eh, wani yana barin gemun ba don Allah ba ne, don ya cuci al'umma ne, ya ce ai wani masha Allah malami ne, ya karɓi kuɗin wannan ya cinye, ya zalunci wannan, ya kaza ma wannan, shi ya siffantu da addini yana cutar da al'umma. To azaban wannan a gurin Allah ya fi azaban wanda shi bai bar gemu ba ya cutar da al'umma. Allah ya samu dace. Sai hadisi na uku a cikin babin, ina ga shine na ƙarshe ko? Shine na ƙarshe? Na sai hadisi na uku a cikin babi ɗin, wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu ta'ala an. An karɓo hadisi da gurin Ka'ab dan Malik, Allah shi ƙara masa yadda, fi hadisi tawil. A cikin hadisin nan mai tsayi, fi qissati taubatihi, game da labarin nan da Ka'ab bin Malik da Allah ya karɓi tuban shi. Ai mun tuna labarin ko? An je Tabuka dai, Ka'ab bin Malik da shi da wasu mutane guda biyu ba su je Tabuka ba. Kuma ba su da wani uzuri. Ba su da wani uzuri. Sai da aka kwana kusan 50 ko fiye da haka ba a musu magana. Manzo Allah ce kar a sake musu magana. Saboda su sahabban manzon Allah, in dai manzon Allah ya faɗi magana to magana ya ƙare. Dan ya zo ya sallama ma dan uwansa ma Ka'ab bin Malik bai amsa ba. Wani manzon Allah ce kar a yi mishi magana, yayi magana wa matansa, matansa bata amsa ba. To a cikin wannan kissa din, wa qad sabaqa fi babi tauba, ya gabata labarin ababin tuba. Qala sai ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalisun fil qawm bi Tabuk. Bayan manzon Allah ya je Tabuka, manzon Allah yana zaune a cikin mutane a Tabuka. Sai manzon Allah ce ma fa'ala Ka'ab bin Malik, me ya faru da Ka'ab dan Malik ne kan ban gan shi a Tabuka ba? Kuma a wannan yaƙin Tabuka, duk da ba a yi yaƙin ba, duk hadisan da aka ji ana kawon cewa sai na Ali ya hau wata dokinsa daga kumbuye kun da kaza da kaza, duk wannan maganganun ba su inganta ba. Ina ba ta mun fahimta. Yaƙin Tabuka ba a yi shi ba. Rumawa ne da wasu kafirai suka haɗo manzon Allah akan da zo su yaƙi manzon Allah, manzon Allah ya bi su suka gudu suka watsi. To manzon Allah yana zaune a Tabuka, wanda Ka'ab bin Malik ya ce ba wani mai rubutun da zai iya rubuta iyayen sabon manzon Allah. A ce akwai wani littafi da zai iya ɗaukan yawansu. Wasu ce sabon manzon Allah 12,000 ne suka je wajen yaƙin Tabuka. Ka san mutane 12,000 ko a ce mutum ɗaya ba a gan shi ba, ai ka san yana cikin ran manzon Allah da tunanin manzon Allah. Manzon Allah ya ga alaman wani yana nan yana zuwa. Sai manzon Allah ya ce, ina ma da Ka'ab bin Malik ne? Saboda manzon Allah yana sai ya ga Ka'ab dan Malik a Tabuka. Amma sai ba shi ba ne. Manzon Allah sai mai ce Allah tabbata ga shi tambaya, me ba da Ka'ab dan Malik ne? Na'am. Fa qala rajulun min Bani Salima, sai wani mutum daga cikin kabilan Bani Salima ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, habasahu burdahu. Wasu tufafi ne ya saye su guda biyu, wanda idan ya sa su suna burge shi, yanzu ba zai iya tafiya yaƙi ya bar su ba. Kaga ya faɗi wani mummunan magana kenan ko? Wa nazar fi irfaihi, in ya sa sama yana ɗan duba kafaɗansa. Kaza mutum ya sa tufafi mai tsada ko? Ana daga cikin ɗabi'an tufafi, mutum ya sa tufafi mai tsada, ya rinka ɗan tafiya na ɗan gyara kafaɗan, yana ɗan duddubawa ko? To sai ya faɗa wa manzon Allah game da wai Ka'ab ɗan Malik ya sai wasu tufafi ne guda biyu, in ya sa ma yana ɗan kada kafaɗansa yana dubawa. Kaga kamar shi ya daɗa fusa ta manzon Allah kenan game da Ka'ab ko? Fa qala lahu Mu'az bin Jabal, sai Mu'az dan Jabal ya ce, Allah shi ƙara masa yadda, bisa ma qult, tur da abin da kake faɗi. Kaga ya faɗi maganan da bai dace game da Ka'ab ba, sai maza Mu'az ya masa raddi.
Saboda a ɗan kwantarwa manzon Allah da hankali, a ɗan kwantarwa manzon Allah da zuciyansa. Kar manzon Allah bai ga Ka'ab ɗan Malik ba, bai taƙaita a wannan ɓacin rai ɗin ba kuma, a'a, kuma a sake kuma ɗaga wa manzon Allah wani hankali sallallahu alaihi wasallam. Sai Mu'az ɗan Jabal ya ce, bisa ma qult, wallahi ya Rasulallah, na rantse da Allah ya manzon Allah, ma alimna alai illa khairan. Mu ba abin da muka sani game da shi ya Rasulullah, wallahi sai da alkhairi. Kai ma ka samu ana cin mutuncin wani, an ce me yasa bai zo, ka ce a ya dai ya zo makaranta yanzu kasuwanci na kai mushi. Ka ce kai, ka ji tsoron Allah wane, wallahi mu ba abin da muka sani sai alkhairi, ba mamaki wani uzuri ne ya hana yi zuwa makaranta. Haka ake buƙata, mu rinka ba mu ƴan uwanmu uzuri. Amma mutum dai shekara 10 yana abu yayi, kawai na kwana 2 bai baka ce a daman ba yana yi don Allah ba ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma wannan shine ɗabi'unmu mafiya yawan mu a yau. Yana Allah Allah ya ga tuntuɓenka, musamman abin da yake faruwa a social media. Da ga wani kawai yana bin malami ne kawai, wanda ce wannan gurin ya kamata ya yi don ma ne, ya yi fataha ne. A'a, ya bai karatu ne na awa 1 ko awa 2, ko na awa 1 da rabi ko na awa 1, amma ya kuskuren wasali ne guda ɗaya, ya kamata a bashi uzuri ko? A sai kun ji shi bai da nahu, bai da sarbu. A wai saboda ya gwada ma al'umma shi wannan malamin jahili ne. Kuma duk wanda yake bibiyan ya ga kuskuren wani, Allah sai ya tozata shi ko a tsakiyar gidan shi ne. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya shiru. Manzon Allah bai ce komai ba. Me mahallin shahidin ma an nan gutsuro mana da cikin hadisin? Idan kaga ana gulman wani, an faɗi abin da bai dace ba ga wannan mutumin, in an faɗi abin da bai dace ba, kai sauri kai raddi. Ina ba da mun fahimta. Ai da manzon Allah ya dawo daga Tabukan, ai munafukai sun zo, kowa ya kawo uzurinsa, manzon Allah ce ku je. Amma Ka'ab dan Malik da ya zo, Ka'ab dan Malik ya ce, ya Rasulullah, wallahi inda na zauna a gurin wani ne ba kai ba, ina da zaƙin bakin da zai iya gamsar da shi. Amma yau in na gamsar da kai, kai yadda da ni, in Allah bai yadda da ni ba, na yi asara. Sai ya ce, ya Rasulallah, dan faɗa maka gaskiya shine ni ban ma taɓa samun abin hawa guda biyu ƙosassu wanda dan hausin je ba sai a wannan yaƙi ɗin. Ba wani abin da ya hana ni zuwa ya Rasulallah, ba da wani uzuri. Sai manzo Allah ya ce, je ka abinka. Bayan Ka'ab dan Malik ya tafi, an kaurace ba a yi masa magana, manzo Allah ya hana a yi masa magana. Sai wani sarki ya samu labari daga cikin sarakuna wanda ba musulmi ba, sai ya rubuto wasiƙa a zuwa samu Ka'ab dan Malik a ce mun samu labarin abokinka ya walakanta ka, ya wofintar da kai, ka zo mu da mu karɓe ka. An ba shi wasiƙan, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wannan wani jarabawa ne. Sai ya kama wasiƙan, sai ya yaga, ya je ya nufaci wajen mai so ya ƙosai, sai ya tura wuta. Sai da aka kwana kusan 50 ko fiye da 50 ba a yi musu magana. Har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayan cewa Allah ya karɓi tubansu. Allah ya ce wa ala salasati allazina khudifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi summa taba alaihim liyatubu. Allah subhanahu wataala ce inna Allah huwa tawwabur rahim. Yanzu kullun idan an karanta labarin Ka'ab ne Allah ya karɓi tubansa, da a karanta ya samu lada. Kuma Allah ya karɓi tubansa. Yanzu da ƙarya ba yi ba, su munafikan da suka yi ƙaryan ba su ba labarin su. Amma su Ka'ab dan Malik da ƴan uwansa mutane biyu ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu, duk da ƙaurace musu da magana da aka yi ƙasa, Allah subhanahu wataala bai ce wa ala salasatil lazina kulli wa'innan mutane guda uku wanda ba samu tafiya Tabuka ba, hatta iza dagar alaihimul ard bima rahubat, duk da yalwan ƙasa sai da ƙasa musu kunci. A ce yanzu a kwana sama da wata ɗaya ba a maka magana, kusan wata 2 matanka ba za ta maka magana ba, ƴan uwanka ba za su, in ka je sayan abu kasuwa ba za a yi maka magana ba. Ai ba ƙaramin kunci ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce wa daqat alaihim anfusuhum, kai zuciyarsu ma ya kuntata.
Allah ya ce wazannu, sannan sun tabbatar da Allah malja min Allah illa ilayhi, ba wani gurin da za su gudu, Allah sai sun dawo wajen Allah. Sai suka mika al'amarin su ma Allah din. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun mata ba alaihim ne tu. Allah ya karɓi tuban saboda sun tuba, sun yi nadama. Sun yi nadama, sun yi tunanin me yasa ma ba su je tare da manzon Allah ba. Daman ƙa'idar karɓan tuba shine mai annadamu alama fata. Ko mutum yayi nadama, ya regretting, yayi dan da na sani game da abin da ya aikata. Allah subhanahu wataala ce inna Allahu huwa tawwabur rahim. Allah subhanahu wataala mai karɓan tuba ne, sannan Allah subhanahu wataala mai jin kai ne. Insha Allah nan dan sai abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzina bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin fadul sharru alai. Allahumma man aradana bi khairin fakiru ya rabbal alamin. Ya jabbaru ya qari ya zal jalali wal ikram. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.